Masu kallonmu na ko'ina a faɗin duniya, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Yaranmu da Alƙur'ani. Shirin da gidan talabijin na Africa TV 3 yake ɗaukan nauyin kawo muku, inda muke gayyato zakakuran ɗalibai daga makarantu daban-daban, daga garuruwa daban-daban, daga gurare daban-daban, domin su zo su wato ainihin zaburar da 'yan uwa ɗalibai a kan hanya ta hadda Alƙur'ani mai girma, domin su yi musu allura, su ƙara musu ƙaimi wajen hadda Alƙur'ani mai girma, inda suke taso kafaɗin waɗanda suke yi da suka gaza ko kuma waɗanda suka fara suke ganin ba za su iya ba. To masu kallon mu, kamar yacce kuke gani, a yau ma muna tare da baƙuwa inda ta zo ta ba mu gudunmawar da take tafa da ita. To kafin mu shiga cikin shirin, zan so malamar tamu ta karanta mana wasu ayoyi ƙalilan daga cikin Alƙur'ani mai girma. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
To malama, kafin mu tafi cikin shirin namu, za ki faɗa wa masu kallonmu ko kuma in ce masu sauraronmu sunanki.
Sunana Fatima Yusuf Rabi'u.
To Malama Fatima Yusuf Rabi'u, muna miki barka da zuwa. To Malama Fatima Yusuf Rabi'u, shekarunki nawa?
15.
Shekara 15 cif cif. To daga wani gari kike?
Kano.
To masha Allah. To ya sunan makarantar ku ta Islamiyya, sannan kuma sai ki faɗa mana makarantar ku ta boko.
Mu'assasat Sheikh Muhammad Rabi'u. Boko kuma Crescent International School.
To masha Allah. To malama, za ki iya tuna sanda kika fara hadda?
A mu'assasa na fara hadda ranar, ina ga 17th November. Ina ga ranar Saturday ne. On 17th November.
Wannan shekarar kenan?
2021 eh.
To masha Allah. To Malama Fatima, ya kika ɗauki tsari na hadda Alƙur'ani mai girma? Kin ɗauke shi abu mai sauƙi ko kuma mai wuya? Sai ki ɗan mana ɗan takaitaccen bayani.
Wani lokacin hadda yana da sauƙi, wani lokacin kuma da wahala wani gurin. Amma it depends on ayoyin da suke gurin da aka, idan suna da wahala ko idan suna da sauƙi ko idan suna da yawa ko 'yan kaɗan ne.
To masha Allah. To shekarar ki nawa ke a lokacin da kika fara haddar?
15.
Sannan kuma a wace makarantar kika fara?
Amma oh.
Kin fara karatun biye ko kuma?
Na fara karatun biye amma ba a nan Islamiyya ba.
A wace makarantar?
Makarantu da yawa gaskiya.
Za ki iya lissafo mana kamar guda biyu haka?
Na yi a Al-Amin Model School sai kuma Usman bin Affan.
To masha Allah. To malama, ya kike haɗa karatun boko da na Islamiyya kafin ki shiga mu'assasa?
Ina yin Islamiyya ranar weekends, boko kuma weekdays.
To masha Allah. To wane tsari kike bi na tsarin hadda? Kina bayar da shafi-shafi ne ko kuma kina ba da rabin shafi ko kuma?
Wata ranar in ba da peji 2, wata ranar peji 3.
To masha Allah. Ya kike hadda a gida?
Mostly idan na tashi da safe wajajen bayan asuba kafin in zo makaranta nake fara hadda na. In na ƙarasa kafin in zo makaranta na zo sai in ƙara yi kafin in ba da hadda. Wani lokacin kuma idan ban ƙarasa ba sai na zo makaranta sai in ƙarasa idan saura kamar half page ko one page haka.
To masha Allah. Wace gudunmawa kike ganin iyayenki sun baki a fagen karatun Alƙur'ani mai girma daga ɓangaren mahaifi sannan kuma a ɓangaren mahaifiya?
Side ɗin babanmu ya biya min school fees na, sannan kuma mostly ya nemo min islamiyoyin da zan je.
Kuma a gida muna yin karatu da shi most of the time.
To masha Allah. To sannan kuma ta ɓangaren uwa, ita wace irin gudunmawa kike ganin ta baki a wajen hadda Alkur'ani mai girma?
Tana koya min karatu na haddata mostly, sannan kuma wani lokacin take kawo ni makaranta da safe in zan zo makaranta.
To masha Allah, muna godiya Malama Fatima. To malama, wane malami kike saurara a cikin malaman duniya da suke karatu kamar audio haka ko kuma videos na malamai haka, manya-manyan malamai ƙare na duniya? Wanne malami kika fi saurara ko kuma ke jin daɗin karatun shi?
Ni dai gaskiya karatun babanmu nake ji most of the time.
A to masha Allah, masha Allah Malama Fatima.
Sai kuma
To Malama Fatima, wani kira za ki yi wa yara da matasa dangane da hadda Alkur'ani da muhimmancinta ga rayuwarsu da kuma al'umma baki ɗaya?
Ya kamata kowa ya dage ya hadda saboda yana da amfani ba ma a duniya kaɗai ba, da a lahira ma zai yana da amfani a ko'ina.
To masha Allahu. Malama Fatima, wani wasa kika iya?
Kaman sports haka?
Eh.
Bana yin sports gaskiya.
To Malama Fatima. To Malama Fatima, kin ce kin daɗe kina yin hadda, yanzu wannan shekarar kika shigo kenan. Wani guri ya fi baki wuya a cikin Alkur'ani mai girma daga sanda kika fara hadda zuwa yau?
Cikin izu na uku ne gaskiya. Izu na uku zuwa na huɗu daga Baƙara.
To ina fi baki wuya a cikin Baƙara?
Cikin izu na uku zuwa na huɗu daga Wazkurullaha.
Kawai nan ya fi baki wuya. To masha Allahu malama. To ina fi baki sauƙi?
Izu ɗayan farko.
To masha Allah. To wace gudunmawa kike tunanin zaki ba wa al'umma idan dai Allah ya taimake ki kika haddace Alkur'ani mai girma?
Zan rinƙa teaching wa'anda, like zan rinƙa koya wa mutane Ƙur'ani wa'anda ba su haddace ba, kuma sannan da ƙannena da cousins na ina.
To malama, wane ƙalubale kika fuskanta a cikin karatun Alkur'ani mai girma?
Wani lokacin za ka zo kana yin hadda, haddan ya ƙi zama a kanka gaba ɗaya. Sai ka tayi, ka tayi da ƙyar. Wani lokacin ma sai ka yi wajen awa nawa kana yin feji ɗaya ko aya biyu zai zauna a kanka.
To daga gurin ɓangaren abu ƙawaye haka ko kuma daga ɓangaren gida, babu wani challenge da kike facing, ko kuma alal misali zaki iya zuwa zaki karatun hadda a gida sai a ce je kiki aiki kaza ko kuma a ce je ki ga kaza ki, ba kya facing irin challenges ɗin nan?
Gaskiya ba a mun a gida. Ana supporting ɗina.
To cikin ƙawaye fa, ko kuma ki zo zaki karatu alal misali sai wata ta zo ta dame ki da surutu ko kuma irin abubuwa dai haka?
A Islamiyya most of the time idan za ka yi karatu mutane suna irin wasu su zo suna maka surutu a gefenka ko irin abun nan.
To malama, menene burinki a rayuwa?
In haddace Ƙur'ani, in yi university, sannan sai kuma shikenan.
To baki taɓa yin wata tafiya akan karatu ba?
Kaman in je wani garin saboda school?
Eh.
Gaskiya a'a.
To masha Allah malama, kafin mu rufe wannan program ɗin namu a yau, za ki ƙarasa mana da wasu 'yan ayoyi ma tayassara min Alƙur'anil Karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
To ahsan malama, Allah ya saka da alheri, Allah ya cika miki burin kina haddace Alkur'ani mai girma, kuma yara manyan gobe. Da wannan nake muku jan hankali akan cewa ku dage kuma ku haddace Alkur'ani mai girma. Malama Fatima, Allah ya saka miki da alheri. To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe a yau, shirin mu na yaran mu da Alkur'ani. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi.